Amin ku salanka.
Madalla ne. Ya ƙara haƙurin mu kuma. Madalla ne. Ayi addu'a ko? Salatin annabi 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ruwan lahu kafa uku uku, Ubangiji Allah ya ji kan mamata gaba ɗaya.
Amin.
Ala a cika da addu'a.
Amin.
Amin. Amin. Fatiha. To, madalla, Allah ya ji kan musulmi.
Amin.
Allah ya sa dai bai kai. Yana. Yana.
Ni ban gane ba, ka wancan.
Ni ai duk in na ga an yi mutuwa na san zan ja shinkafa da wake. Zan ja ta. Shi yasa da safayar cokula nake tafiya saboda ƴan uwa wa'anda in na zo gurin zuma in raba musu. Yasa da cokalin da kai ba na ce kai da kai sai ku yi shifting ta bature. Mu ma ku yi shifting nan kuma. Ai daga wata gidan mutuwar nake.
Chineke. Allah si ne da ke wallahi. Kai ba kamar ba ka yi gusuluntu ko ni da na yi gusuluntu ba na yi golon shi da kana yi. Dai mamanka ya mutu sai ka doka shi da shinkafa da wace.
Dan ka musulunta ba ka dolancin da nake, wani dolanci ne?
Da wanda ya gusulunta yanzu yanzu da wanda ya kai kashi da gusulun shi da shi duka biyu ne wallahi, duka da ne.
Duk ɗaya ne mana. To amma me ai shinkafa da wake in dai ban ci ta ba, in na je gun mutuwa ban ci shinkafa da wake ba, ban ci ta ɓoɓe ba, gaskiya ni ba ai mutuwa ba.
Saboda kana yi bakin ciki mutum ne ba wahala ne.
Wai ka shi ne ka ba mu cokula ka zo ka raba mana a gidan mutuwa, amma kai ka ci uwar mutane ma raina. Kai iska ba.
Kana da smelling baki da wari ka wallahi ka za ka yi affecting na wallahi.
Allah dakata, kar ka raina mana hankali. A nan wajen mutuwan zaka zo ka rarraba mana cokali? To idan baka tashi ka ba wajen nan ba sai mu ma mugun dukan tsiya.
Kware kuwa.
Yanzu yanzu.
To a taimaka a bar cokula na.
A baka cokulan, tashi ka bar wajen nan.
Eh?
Eh.
A taimaka Allah, a taimaka.
Ba wani
Bai za ba da ke ba. Bai za ba da ke ba.